Salamun alaikum. Salamun alaikum. Ofisa, ina gajiya?
Kuna tare da Barista Idris Bello Karna. Barka da warhaka.
Barkanmu da yamma, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, kwana da yawa.
Kwana da yawa tun kafin azumi, ya al'ummar mutanen Kumashi da kuma Ghana baki ɗaya?
Alhamdulillah, ya na 'yan Najeriya kuma.
To, alhamdulillahi, muna nan cikin amincin Allah.
Bayan mun yi kwanaki ba mu same ka live ba, mun ringa sanya karatu da kai da ya wuce.
Na'am.
Talata da kuma Asabar, safiya Asabar. Yau da wani ɓangare za ka karanta ya so mu saurare ka.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, ta yadda ya so, kuma ko da an so haka kuma ko da ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani sabon shiri na Tafarkin Tsira, shiri da muke yin tsokaci, muke kuma jan hankali ga dukkan wato masu sauraronmu a irin wannan lokaci, a kuma wannan tasha mai albarka, wato Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu wato daga birnin Kumashi na ƙasar Ghana. Muna yin godiya da fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo mai albarka, Sheikh Ridwanullahi kuɗi ba wasa ba, mamallakin wannan gidan rediyo, tare da dukkan jami'an gudanarwa da ma'aikatan wannan gidan rediyo. Muna ma kowa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da ɗaukaka wannan gidan rediyo, Allah ya ci gaba da taimakon wannan gidan rediyo, Allah ya kare wannan gidan rediyo daga sharrin wato dukkanin ababen halitta na ɓoye da na fili. Allah ya ci gaba da taimakon wannan gidan rediyo, ya saka wa masu wato ruwa da tsaki na wannan rediyo da alkhairi. Babu shakka akwai ƙalubale iri-iri daban-daban a wannan gidan rediyo mai albarka. Wasu suna ƙaunar wannan gidan rediyo, wasu kuma ba sa ƙaunar wannan gidan rediyo. Wasu na ƙaunar ma'aikatan, wasu ba sa ƙaunar ma'aikatan. To dama ala ayyi halin al'amari haka yake, yayin da wasu za su ce ba su ƙaunar ka, a wannan lokacin ne kuma wasu za su ce suna son ka. Muna roƙon Allah wato ya sa ƙaunarsa da tausayinsa akan wannan gidan rediyo da kariyarsa akan wannan gidan rediyo da dukkan ma'aikata. Allah ya ci gaba da ɗaukaka wannan gidan rediyon, mahassada da maƙiya su kuma su yi haƙuri. Alpha Radio ikon Allah ce, ba wayo ne ko dabara na ma'aikatan gidan ba. Wasu suna nan wannan karatun ba su ƙaunar karatun, kuma saboda ba su ƙaunar karatun suke yin sharri da makirci ga wannan gidan rediyon. Kaga kenan ba da gidan rediyon suke faɗa ba, da karatun suke faɗa. Kuma ni ma mai karatun ba da ni ake faɗa ba, da littafin ake faɗa. Kuma an yi faɗa da littafin, to ana faɗa ne da mai littafin. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan gidan rediyo, ya ci gaba da ba shi kariya, ya kuma ɗaukaka shi, walau karihal kafiruna wal mushrikuna, ko da kafirai da mushrikai ba su so. To, a yau kuma karatun namu kamar da muka saba a cikin Alƙur'anin ne dai, za mu waiwaya wato mu shiga cikin gida. Idan muka ce mu shiga cikin gida, wato mu nemo irin wato haƙƙi ko kuma nauyi da ke tsakanin miji da matarsa. Akwai haƙƙoƙi suna nan namiji akan matar shi, akwai kuma haƙƙoƙi suna nan na mata da ke kan mijinta. To kaga wannan al'amari ne na cikin gida. Za mu fara waiwayar maza, mu kallaci kaɗan daga cikin haƙƙoƙin da Allah ya ɗora musu, wanda ya zama wajibi su sauke wannan nauyin dangane da matan da suke aure. Wato a cikin suratul ɗalaki, sura ta 65 a cikin Alƙur'ani, cikin izu na 5, izin yusabbihu, daga ƙasa in kai sama. Idan muka duba wato daga kan aya ta 6, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ce, Askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahun fa in arda'na lakum, Allah ya ce, fa'atuhunna ujurahun wa'tamiru bainakum bima'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Wato a nan Allah na magana domin surar sunanta suratul talaq. Sura ce mai bayani da kuma magana akan abin da ya shafi saki, mata in sun maza in sun saki matansu. To shine Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce askinuhunna, askinuhunna, askinuhunna fi'lu amrin ne wa fa'iluhu wa mafa'ulun bihi. Min haisu jarun wa majrur muta'alliqan bil fi'l, sakantum fi'lu madin wa fa'iluhu, wal jumla fi mahalli jarrin bil idafa. Wato haisu ɗin nan ismun ne zarfiyun mabaniyun ala dhammi fi mahalli jarrin muta'alliqun bi askinuhunna. Wato min ɗin za ta zamanto littaba'id ko ta zamanto libtida'il ghaya. Askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum, min wujidikum wato badal min haisu bi i'adatil jar. Alwawu za ta zamanto atifa, la nahiya jazima, allamu lamu ta'lil, tudayyiqu fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmiratun ba'd al-lam, alayhinna jarun wa majrur muta'alliqun bi tudayyiqu, wal masdar al-mu'awwal an tudayyiqu fi mahalli jarrin bil lam muta'alliqun bi tudaruhunna. Alwawu atifa, kunna madin naqis fi mahalli jazmin fi'l sharti, alfa'u za ta zamanto rabitatun li jawabi sharti, alaihinna ta biyun za ta zamanto wato muta'alliqun bi anfiqu, hatta harfu ghaya wa jar, yada'ana fi'lun mudari'un mabniun ala sukuni fi mahalli nazbin bi an mudmiratun ba'da hatta. Kuma wal masdar al mu'awwil an yada'ana fi mahalli jarrin bi hatta muta'alliqun bi anfiqu, alfa'u atifa, arda'ana fi'l madin fi mahalli jazmin fi'l sharti, lakum muta'alliqun bi arda'ana, wa maf'ul al-irda' wato zai zama mahzuf ai auladakum, alfa rabita li jawabi shart, ujurahunna shi kuma wato maf'ul bihi sani mansubun, bainakum zarfun mansubun muta'alliqun bi i'tamiru, bi ma'ruf shi kuma jarun wa majrur muta'alliq bi wato bi hal min fa'il i'tamiru. In ta'asartum iri ɗaya da in arda'ana, alfa'u rabitatun li jawabi shart, as-sin harfu istiqbal lahu muta'alliqun bi saturdi'u. Jimlar askinu hunna la mahalla laha domin isti'nafi ne wanda yake bayani. Sakantum jumla ce wacce take fi mahalli jarrin mudafin ilai.
La tudarruhunna la mahalla laha ma'tufa ala jumlati askinuhunna. Tudayyiqu la mahalla laha silatul mawsul ce al harfi an al mudmir. In kunna ulatu jumla ce la mahalla laha ma'tufa ala jumlati askinuhunna. Anfiqu jumla ce wacce take fi mahallin jazmin jawabu shart muqtarinatun bil fa. Sannan kuma yada'ana wato la mahalla laha silatul mawsuli ce al harfi an al mudmir asani. In arda'ana jumla ce la mahalla laha ma'tufa ala jumlati in kunna. Atuhunna fi mahalli jazmin jawabu sharti muqtarinatun bil fa. I'tamiru fi mahalli jazmin ma'tufa ala jumlati atuhunna. In ta'asartum la mahalla laha ma'tufa ala jumlati in arda'ana. Saturdi'u lahu ukhra fi mahalli jazmin jawabu sharti muqtarinatun bil fa. To Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa askinuhunna. Askinuhunna, shi wannan lafazin askinuhunna shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Ma'ana askinuhunna, ku zaunar da su mata, matanku in kun sake su ku zaunar da su. Askinuhunna min haisu, a inda sakantum ku ɗin kuke zama. Askinuhunna min haisu sakantum. Shi lafazin sakantum su kuma guda biyu ne. Akwai ɗaya a suratu Ibrahim sura 14 aya 45, wa sakantum fi masakinin lazina zalamu anfusahum. To sai nan kuma askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da su a inda ku ɗin kuke da zama. Kaga a nan sai mu gane cewa abu na farko da za mu kula, haƙƙi na mata akan mazansu shine gurin zama. Ku sama musu gurin zama. Ba daidai ba ne ka ɗauki matarka ka kai ta gidan iyayenta ta zauna. To ta zauna a kan me ya raba ta da gidanka? Kana da inda kake da zama, wataƙila gidanka ne mallakarka, ka saya, ka sai fili ka gina, ko ka saye shi a gine, ko ka gada, ko aka baka kyauta, ko ma menene ne, ko a'a gidan haya ne, kana biyan rent, kana biyan haya. To in ji Allah, askinu hunna, ku zaunar da su mata, min haisu sakantum, a inda ku ɗin kuke zaune, min wujidikum, in ji Allah, min wujidikum, daga samunku, daga gwargwadon samunku. Kada ka ɗauki ƙarya ka ɗora a kanka, ka ce za ka zaunar da matarka a gidan da ya fi ƙarfinka. Ko gidan haya ne, ka je ka kama gidan haya na kuɗin da ba za ka iya biya ba, ko ka iya biyan shekara ɗaya, shekara na biyun kuma ba za ka iya ba. A'a, min wujidikum, daidai da iya samun. A nan gurin mace ba ta da iko ta ɗora wa mijinta nauyin cewa sai ya gina mata gida iri kaza, ko idan haya ne sai ya kama mata gida iri kaza. Ba ta isa ba, ba ikonta ba ne. Ko a sai ya ware ta ya kai ta wani guri ita kaɗai, no, ba ikonta ba ne. Shi gurin zama alhaki ne, nauyi ne da ke kan miji gwargwadon iyawan shi. Askinuhunna, ku zaunar da su, min haisu sakantum, a inda kuke zaune, in ji Allah, min wujidikum, daga gwargwadon samunku, daga samunku. Kar ka ɗau ƙarya ka ɗora ma kanka. Don mace ta ce ga yadda take so ta fuskar gurin zama, ka ce eh dole yadda take so. A'a, ikon naka ne. In ta ce sai ka gina mata gida, kai kuma baka da ikon gina gida, ko sai ka sai mata gida, kai kuma baka da ikon sayan gida, ka gaya mata gaskiya, za ka kama mata haya. Idan haya shine ikon ka, to in ji Allah, min wujidikum, gwargwadon samu. To lalle wannan wajibi ne akan miji ya sama wa matarsa inda za ta zauna, sannan kuma gwargwadon samunsa. A kula da wannan, domin gudun kar fitina ta taso a rasa daga ina fitinar ta taso. Kai ga nauyin da Allah ya dora maka, kuma amma ya ce daga gwargwadon samunka. Gaba fa sai Allah ce wala tudarruhunna. Shi ma wannan lafazin guda ɗaya ne a Qur'ani, tudarruhunna.
Wala tubarruhunna, in ji Allah, kada ku cutar da su matan. Miji, Allah bai yarda ka cutar da matarka ba, don baka auro ta don ka cutar da ita ba. No, in ji Allah, wala tudarruhunna, kada ka cutar da su, kada ku cutar da su matanku. Ka auri mace ka riƙa cutar da ita, wannan ba daidai ba ne. In ji Allah, kar ku cutar da su, litu ku alaihinna, don ku kuntata musu. Ba daidai ba ne miji ya riƙa kuntata wa matarsa, ya sa matarsa a halin kunci da takaici da baƙin ciki, ba daidai ba ne. Haƙƙi ne nata a kanka, in ji Allah, kar ku cutar da su don ku kuntata musu. Kunci ba daidai ba ne. Ana buƙatar miji wajibinsa ya sama wa matarsa gurin zama daidai gwargwadon samunsa, kuma kada ya cutar da ita don ya kuntata mata, in ji Allah. Bayan wannan sai Allah ya ce, wa in kunna, kuma in sun kasance, wancan litu ku alaihinna shi ma shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Wa in kunna, in matan naku sun kasance ulati hamlin, ma'abota ciki, matar tana da ciki, in ji Allah, ko da ka sake ta ne ba, fa anfiqu alaihinna, in ji Allah, ku ciyar da su, ku ciyar da su, hatta ya ba ana hamlahunna, har sai sun sauke nauyin da ke cikinsu, ma'ana har sai sun haihu. Ciyarwa wajibi ce, haƙƙi ne na mace akan mijinta ya ciyar da ita. In ji Allah gaba kuma gurin ciyar wannan nan ma a kula da kyau. Duk da aya ta gaba ta 7 za ta warware abin dalla-dalla, amma wajibi ne miji ya san cewar ciyarwa haƙƙin mace ne akan miji. Kada ka bari matarka ta riƙa ci da kanta. No. In ka bari matarka take ci da kanta, kenan ka mai da matarka ta koma ita ce mijin. Alhakin ciyar da matarka a kanka yake kai miji. Wajibinka ka sama mata abinci. Ciyarwa haƙƙi ne na mace da ke kan miji, wajibi kuma. Yes. Sai Allah ya ce sannan fa in arba'ana lakum, in suka shayar muku da yaran da suka haifa, in suka shayar muku da su, breastfeeding, in ji Allah, fa'atu hunna ujurahunna, ku ba su ladansu, ku biya su alhakin shayar muku da yaran da suke. Ka saki mace kuma sai ta haihu, tana da ciki kana ci da ita, sai kuma ta haihu, kaga ka sake ta fa ba matarka bace, to in ta shayar maka da yaron, in ji Allah, ku biya su ladan shayarwar. Domin sai ta ci abinci, abinci mai rai da lafiya mai kyau, sannan ɗanka zai samu ruwan nono da zai sha, da zai tsotsa daga jikinta. To ku ciyar, ku biya su, in ji Allah. Fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su na shayar muku da yaran ku. Allah kuma ya ce wa atamiru bainakum bi ma'rufin, wa atamiru, ku lura sosai, bainakum, a tsakanin ku ɗin nan, bi ma'arufin, da kyautatawa. Akwai al-ma'ruf, kyautatawa tsakanin miji da mata. In ji Allah, ku maza ku kula sosai a tsakaninku bi ma'arufin, da kyautatawa. In ji Allah gaba kuma ya ce wa in ta'asartum, ku mazan, wa in ta'asartum, in kun matsa, kun tsananta, kun ki ku biya su haƙƙinsu da za su shayar muku da yaranku, sai Allah ya ce fasaturdi'u lahu ukra, sai wata matar ta daban ta shayar masa da shi. Yes, in ka matsa dan ka cutar da ita, to sai ka nemo wata matar wacce watakila ta haihu, take da ruwan nono tana shayarwa, a yi tsada ka biya ta ta shayar maka da shi. To kaga duka wannan Allah na saita maza a kan layi, Allah na gwada wa maza irin yadda ya kamata su rayu da matansu da irin haƙƙi na mata da ke kan maza wanda ya zama wajibi. Maza a kiyaye, nan haƙƙin mata ne akan maza muke faɗi. Za a dawo kuma mu faɗi haƙƙin maza da ke kan matansu. Duka wannan domin rayuwar cikin gida ce kyau, ta tsafta, a rayu cikin nutsuwa da jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali, domin a samu zuriya tsarkakakkiya mai farin ciki wacce za ta samu tarbiyya ta gari. Idan gida ya gyaru, gidan wancan ya gyaru, gidan wancan ya gyaru, gidan wancan ya gyaru, gidan wancan ya gyaru, aka samu nutsuwa da tarbiyyar yara masu kyau, sai ka ga unguwa guda ta gyaru, zango guda ya gyaru, gari guda ya gyaru, ƙasa gaba ɗaya ta gyaru. To da kowa ya ji tsoron Allah ya gyara matsalolin da ke cikin gidansa. Maza a ji tsoron Allah, a riƙa sauke haƙƙin mata yadda Allah ya shimfiɗa. To aya ta gaba ta 7, sai Allah ya ce liyunfik, li yunfik, wato lalle lalle ya ciyar. In aka ce ya ciyar, wato ya yi spending, you spend, maintenance, kulawa wanda ya shafi me da ci da sha da tufa da mahalli da gurin zama da tarbiyya da ilimi da security da dukkan kayayyakin more rayuwa gwargwadon hali. Yes, a kula da abin da ya shafi ɗawainiya ta kullum kullum. Misali, da safe in Allah ya sa an tashi an wayi gari lafiya, idan inda ake siyan ruwa ne, miji ka kula da siya wa matarka ruwa, ruwan alwala, ruwan wanka, ruwan sha, ruwan wanki in siya ake. Provided for her. Abin da ya shafi makilin na goge haƙora, yes, abin da ya shafi sabulun wanka, sabulun wanki, man shafawa, kayan kwalliya, abin da ya shafi breakfast, kuɗin abinci da safe, abinci da rana, abinci da daddare, abin da ya shafi in sati ya yi ko zuwa lokaci-lokaci, abin da ya shafi kwalliya da tsaron jikinta, sutura, yes, kuɗin kitso, kuɗin ƙunshi, duka ire-iren waɗannan a kan miji suke, duka suna ƙarƙashin maintenance, kulawa. Ya zama wajibi mu kula da irin waɗannan abubuwan. Maganin sauro, ko ka sai net don kai protecting matarka da yaranka against mosquito bite. Yes, security, kai providing security da nutsuwa da kwanciyar hankali ga gidanka, duka wannan wajibinka ne. Shi yasa ya ce liyunfik, he is spending, they should spend. Mutum ya kashe kuɗinsa akan matarsa. Liyunfik, lalle ya ciyar. Ciwa sai Allah ce zu sa'atin, wanda yake da wadata, wanda yake da yalwa, wanda yake da arziki, yake da kuɗi, to ya ciyar min sa'atihi, daga wadatarsa, daga yalwarsa. Kana da kuɗi sosai, to ka ciyar da matarka, ka ba ta jin daɗi gwargwadon samunka, gwargwadon yalwarka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mai yalwa ya ciyar daga yalwarsa, mai wadata ya ciyar daga wadatarsa, mai kuɗi ya ciyar daga kuɗinsa. Take care of your wife, take very good care of your wives. A kula da mata, a kula da haƙoƙinsu. Idan kana da shi, ka yi da yadda kake da shi. Sai Allah ya ce kuma a gaba, wa man qudira alaihi rizquhu, wa man, shi kuma wanda qudira aka kaddara alaihi a kansa rizquhu arzikinsa, wanda aka kuntata masa arzikinsa, mana wanda ba shi da yalwa, bai da wadata, to ya bar matarsa ba ci ba sha? No. Sai Allah ce falyunfiq mimma atahu Allah. Falyunfiq, shi ma sai ya ciyar mimma atahu Allah, daga abin da Allah ya bashi. Mai wadata yayi daga wadatarsa, talaka wanda bai da wadata yayi da iya abin da Allah ya bashi. To wannan shine abin da zai sa kowanne gida a zauna lafiya. Kai miji, baka da gashin wance, kada ka ce za ka yi kitson wance. Yes, ba samunka da wadatarka iri ɗaya ne da samun makocinka ko wadatar makocinka ba. To kar ka ce abin da makocinka yake wa matarsa kai ma dole za ka yi wa matarka, idan ba samun ku ɗaya ba ne. Ya fi ka kuɗi, to ka haƙura kai ka yi wa matarka abin da za ka iya gwargwadon samunka. A kula da kyau da wannan aya, Sura 65 aya ta 7. Liyunfiq zu sa'atin, mai wadata ya ciyar daga wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka Kuntata masa arzikinsa, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. In ji Allah sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya dora ma rai illa ma ataha, sai abin da ya bata. Allah ba zai kallafa maka abin da ba za ka iya ba. Iya gidan haya za ka iya biya, to ba zai ce dole sai ka gina mata katon gida ba. No, Allah bai dora ma rai sai abin da ya bata. Saboda mu zage dantse mu yi sana'a ta halal, mu samu abin da za mu ci mu ciyar da iyalanmu, mu rufa musu asiri. Wannan maganar tana da muhimmanci, is very important and crucial. Mutum ka ji tsoron Allah, ka yi miji, ka kyautata wa matarka gwargwadon iyawanka. Domin rashin sauke wannan nauyin yakan jefa rayuwa ta family issue, rayuwar da ke tsakanin miji da matarsa cikin matsala. Yes, wannan ciyarwar da kake wa matarka shine zai baka girma da daraja da mutunci. Idan ka barta ita za ta ciyar da kanta, ita za ta yi wa kanta sutura, ita za ta yi wa kanta komai, to akwai problem, a great problem. Ko ka ga mutum ya ƙi kulawa da matar shi, to in ka ƙi kulawa da ita fa, abu ne mai sauƙi wani na daban can zai zo ya kula da ita. Ka ku a daidai wannan lokacin kuma ba za ka yi complain ba. Jiki da jini yana buƙatar ya ci abinci, baka ba matarka abinci ba, ka barta ta fita waje. To kaga sanda wani yake bata abinci kuma, ai kaga an samu matsala. Nauyinka ne, kai ne Allah ya ɗora ma nauyinka ci da ita, ba iyayenta ba. Kada ka bari matarka ta je gidansu ta riƙa karɓo abinci tana ci. No, kai zaka ci da ita, kai zaka kula da ita gwargwadon samunka. Sai Allah a ƙarshen ayar ya ce da mu, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Sayaj'alullahu, da sannu Allah zai sanya, ba'da usrin, bayan tsanani, Allah zai sanya yusra, sauƙi. Shi ma wancan faliyun fiq, shi ma shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Shi kuma da Allah ya ce sayaj'alullahu, da sannu Allah zai sanya ba'da usrin, bayan tsanani zai kawo yusra, zai kawo sauƙi. Irin wannan usrin yusra guda uku ne. Da wannan na suratul talaqin akwai guda biyu a cikin sura ta 94, suratul sharhi, alam na sharha kenan, aya ta 5 da kuma ta 6. Aya ta 5 ya ce fa inna ma'al usri yusra, ta 6 kuma ya ce inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra, lalle tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, lalle tare da tsanani akwai sauƙi. To don haka a wannan gaba za mu gane wato Allah ya fito mana da abun fili akan cewar nauyi na ɗaukar ɗawainiyar mata, matar aure, kacokan yana kan mijinta, baya kan iyayenta, baya kan ‘yan uwanta, baya kan maƙota, baya kan kowa, akan miji yake. Da haka miji ka kula da kyau. You are responsible for taking care and maintaining your wife. Allah kai ya ɗora ma wannan nauyin. In ka ƙi ka sauke nauyin nan da Allah ya ɗora maka, to there is every tendency a samu problems a zamantakewar aurenka da matarka. Kar ka bari wani a ce shi zai riƙa kula da matarka, shi zai riƙa bata abinci, shi zai riƙa kai ta asibiti, shi zai riƙa biya mata kuɗin magani, shi zai riƙa, no, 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 no. Don't do that. Akwai serious problem. Ka yi gwargwadon hali yadda Allah ya ɗora maka. To saboda ƙurewar lokaci yanzu muna da kimanin mintuna kamar 10 ko sha kaɗan. Za mu tsaya a nan don mu ba masu sauraro dama su bugo waya su ba da contributions ɗinsu. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya sa maza masu aure da maza waɗanda za su yi aure, Allah ya sa wannan karatu ya shiga Har matan auren da matan da za su yi aure nan gaba. Allah ya sa duka hankalinmu ya kai zuwa ga wannan karatun, mun ji mun fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu daga wannan karatun, mu ci moriyarsa. Maza su riƙa sauke nauyin da Allah ya ɗora musu akan matansu domin rayuwa ta kyau. Muna addu'a da fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah abin da muka faɗa daidai a cikin karatun nan, Allah ya haɗa da ni da masu sauraro a cikin ladan. Idan an ji kuskure, to kuskuren daga gare ni ne ba daga littafin ba. Kuma muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya nuna mana kuskuren, ya kuma ba mu ikon gyarawa, mu kuma gyara kafin mutuwa ta same mu. To, salamun alaikum, Officer One. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam. Hello, Barista.
Na'am, officer.
Lokaci, kana son mu doki calls ko?
Eh, ya kamata.
Ko dai yau karatun da yake ya yi short, ka ci gaba ƙarfe 10 mu tashi, ya so next week shi mu doki calls.
To shikenan, muna da mintuna nawa ne?
Yanzu dai sauran mu kamar minti 9.
Eh, ba mu sani ba ko akwai waɗanda listeners suke da sha'awan su kira. In akwai, a ba su dama, babu aibu.
Ya yi kyau.
Yawwa.
0322395053, 0504111006. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam. An fahimta.
A cikin layi. To jama'a, barka da warhaka. Barista, kana saurara ko?
Na'am, ina saurara, ya ɗaga murya.
Jama'a, wa jama'a, ka daga muryarka.
Yawanci mazaje ya sa namiji ya juye, mata mu kuma yanzu da ta kula da kuma da akan kula da hannu da ya Allah ya a kan mata. Kowane cikin barka da muna da da
Alaikum salam, muna godiya Abubakar wal jama'a. Barista, ka saurare shi ko?
Eh, amma muryar shi bai zama very clear ba. Ka ɗan yi min summarizing me yake cewa.
Hello.
In summary, me yake cewa in summary?
Hello, salamu alaikum.
Salam.
Na. Barka ka dai.
Abin da ke cikin yana son da ya kamata. Yau da kuma an yi samu da ne ki ba gida mai ne da ne mana da
To ya yi kyau.
Na gode.
Wa alaikum salam. Wa muna godiya. Okay. Hello, barista.
Na'am.
Abubakar wal jama'a, ko karatun da kai a taƙaice ne, maza ya kamata su doki nauyin matan su, ko ba haka ba?
Haka yake.
Amma yanzu ya sake ya sa matan na yawancin su suna ke dokar nauyin su. Kowane karatu ke cikin wanga. Hello, salamu alaikum. Hello.
Mun rasa shi akan layi ko?
Hello, wa ke kan layi? Wa alaikum salam. Alhaji Mahmud kenan. Tare da kai. Eh, ka daga murya.
Bello, ina gaida Allah ya kare mu shi.
Amin.
Kuma Allah ya lafiya wannan kitabun da ya Najeriya, Allah ya kawo shi da shi.
Amin.
Sannan muka kuma da wasa ba. To ni da na kai ka ba a gare ka. Yau da ma ka ji da ke ka ba to aure yau ake da kan ne da kuma da kan nan ko da gani ga shi da mu shi. Yawanci yau maza su take mata da bambanci. Kuma da aka ji wa aure wani nauyin ma matan ke ɗaukar nauyin yaro har nauyin miji da kanshi.
Subhanallah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani saka saurare shi ko?
Eh, na saurare shi sosai kuwa.
Da nawar jama'a da duka da
Eh, ƙwarai kuwa.
Lamari ya sake wa mata suke dokar nauyin kansu, wani lokaci ma su doki nauyin mazajen su. Yara, me za ka ce game da wannan?
To, a nan gurin babban abin da za mu ce, in mun dai duba karatun da muka yi, za mu ga cewa ba haka rayuwar take ba. Sannan idan mun koma Suratun Nisa'i, wato sura ta 4 a cikin Alƙur'ani. A nan can cikin izu na 53, izin ya saba shiru. A daidai kan aya ta 34, sai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce, Arrijalu, a cikin izu na walmuhsanatu, sorry, wato izun walmuhsanatu shine izu na 52. Sai Allah ya ce arrijalu, wato sura ta 4 aya 34. Allah ya ce su maza qawwamuna 'alan nisa'i, su ne masu tsayuwa akan mata. Yadda Allah ya tsara, kai namiji kai ne tsayayye akan matarka. Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashe. Na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda ciyarwa da mazan suke yi daga dukiyarsu. Kai ne aka ɗora ma wa nauyin ka ciyar, saboda shi isa ma ka zama kai ne miji. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Kenan yanzu kai namiji kana matsayin mai iko a gidanka ne saboda fifita ka da Allah ya yi akan matar, sannan kuma ciyarwar da kake yi kai ke ɗaukar ɗawainiyarta, shi isa ka zama kai ne miji. Amma in ka bari matar ita ke ɗaukar nauyin kanta, har kuma a juya ta koma ita ke ɗaukar nauyinka, ta ci da kanta ta ci da kai, to ka isa kuma taimaka biyayya? Kaga sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama kenan. Yanzu a maimakon taimaka biyayya, kai ne za ka yi mata biyayya. To kaga wannan ba tsarin da Allah ya shimfiɗa ba ne. Allah ya shimfiɗa ɗaukar ɗawainiyar mata a kan maza take, kai miji kai za ka ɗauki nauyin. Ina fata an gane. Salamun alaikum.
Alaikum salam. To bar kamar mu ɗauki last call ya so. Hello, salamu alaikum. Hello. Wa ke kan layi? Wa alaikum salam.
Ya ku ga da kuma ke magana.
Bismillah.
Ya ku da muna nuna ko da ba da za a fara mun.
To ba laifi, na tashi. Hello, salamu alaikum. Wanda caller layin shi ne yana damun mu. Ba mu doki kowane call kuma ba ka.
Na'am.
Ai muna zuwa so mu ci gaba da program na sabon mako. Wani last caller gari da ya kira wannan ban kai so. Ka ba da umarni a basu.
Eh, na ba da umarni a bashi. Duk wanda yake son namba ta a bashi. Ni ma yanzu bari in ƙara faɗa. In ka saka +234 code kenan, +234, sai ka sa kuma 80 80, na maimaita, sai kuma ka sa 69, zan maimaita 69, sai kuma 77 77, na maimaita, sai kuma 26, zan maimaita shi ma 26, sai kuma 90, sai kuma 90. Zan maimaita ba tare da ina repeat ba.
+2348069772690. Wannan ita ce namba ta wata nake WhatsApp da ita, kuma nake sauraron kira daga ko'ina. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai. Muna roƙon Allah ya sa mu gane abin da ba mu gane ba, abin da muka gane Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninmu. Allah ya haɗa kan musulmai duk inda suke. Allah ya taimaki Alpha Radio. Allah ya taimaki masu aiki a Alpha Radio. Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo. Allah ya kare wannan gidan rediyo daga sharrin mahassada. Allah ya kare shi daga sharrin masu makirci. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya bunƙasa shi, ya yayata shi, ya zamanto ana jinsa a ko'ina a duniya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamun alaikum.
Alaikum assalam.